بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟ فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وسل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya sake dawowa da mu a wannan kasa mai albarka, kasa na Ho a mantika na Volta Region, ba don komar ba, don mu kawo ziyara zuwa ga malamai wannan karkara Mu ziyarci sarakai, mu ziyarci attajirai, mu kuma ziyarci malamai da duk wayanda musulunci ya dame su, suke neman su ga ci gaban musulunci. Ta wannan ziyara ta yawanta shine abin da ya zo da mu. Da fatan alkhairi zuwa ga kowa. Allah sa mu da ku duka mu kare lafiya.
Amin, amin, amin.
Laifinmu ya yi yawa, mai yafewa shine Allah, Allah ka yafe mana. Allah, aljanna muke so, ka ba mu shi kyauta ya Allah. Wuta muke tsoro, Allah ka kiyaye mu da wuta.
Ya Rab.
Bayin Allah masu albarka, yau ranar Juma'a, daren Asabar kenan, wata na August yau tana kwana 5, shekara 2022, ya yi daidai da ainihin Muharram wata na 1, yau shi mena kwana 7 kenan ban manta ba, shekara 1400 da shekara 44. Wanga kwanuka suna cikin manyan kwanuka wanda Ubangijin Allah ya aje mana su. Jazu jazahullahu khair, Sheikh Malam Muhammad Hafiz Aswad a cikin karatunmu na marance ya nuna mana fadalan waɗanga kwanuka da darajansu da matsayinsu, tun daga anin Ubangijinmu Allah yabo da ya yabi wannan kwanuka, har ya zo ya kai bisa kan ainihin annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma irin bayani da ya yi, sa'an nan kuma da malamanmu na ainihin salafus salih, irin bayani da su ma suka yi game da wannan ainihin karatuttuwa masu cike da yawan albarka. Shi ga shi kuma jazahullahu khair, ya zo ya karantar da mu karatu mai kayatarwa wanda ya danganci zamantakewa na musulmi yau da kullum, don ya iya kare lafiya, ya samu abin da ke wurin Ubangiji Madaukacin Sarki a cikin halin lafiya da kuma sauki, domin Allah yana kula da zamantakewanmu ya fi komar. Na taba labari iri haka, ya ce ka dubi ayoyin Alkur'ani gaba daya 130 ya yi batun ibada tsakanin bawa da Allah, amma tsakanin mutum da mutum ayoyi 504 Ubangijin Allah ya doke yi magana tsakanin mutum da mutum. Ashe Allah na kula da tsakanina da kai sama ga komar. Shi yasa hadisi ya zo, ma'aiki ya ce, "Innar rajula la yatakallamu bil kalima." Wani mutum zai iya yi magana cikin maganganu da ke fita bakinsa, la yulqi laha bala, bai damu da ainihin wannan magana ba, yana ga ba komar ba ne, ashe babban magana ne, ya faranta ma Allah rai, she ya rubuta yadda tsakaninsa da Allah. Allah ya dinga anin rayar da waɗannan magana nasa, ya je kiyama wannan magana da ya yi bai mai da shi wani magana ba, ya cece shi ga barin wuta, ya samu kansa gidan aljanna. Allah ka ba mu zantuttuwa masu kyau zuwa ga 'yan wayenmu musulmai. Bayan haka ya kuma bayani ya ce mana, wa innar rajula la yatakallamu bil kalima min sakhatillahi subhanahu wa ta'ala. Wani mutum zai iya wani magana, wannan magana yana iya daidai da abin da ke anin husatar da Ubangijin Allah, shi kuma bai damu da shi ba. Zo mu je mana mu je mu sha giya, zo mu je mana mu je mu yi zamba, zo mu je mu yi sata, ai laifi kuma wani abu ne. Ire-iren waɗanga maganganu bai burge Allah. Ko kuwa Allah, me yasa ni kada kake damuna haka? Jiya diyana ya mutu, yau kudi kaza ya wurin aiki an yi kaza, kuma an kame min kaya. Ire-iren waɗanga maganganu yana bari hushin Allah ya tabbata kan bawa, shi Allah ya jefa ka cikin wutan jahannama. To Allah ya kare mu da irin waɗannan maganganun banza. Bayin Allah masu albarka, to daga nan muke ce ma kawunanmu, lalle kan ya wajaba kanmu mu koma mu zamo bayin Allah masu cika da yawan alkhairi a cikin kai da kawowanmu na yau da kullum. Kamar da kuka ji an yi magana wanda za mu gabatar Shi na magana game da kasuwanci da aiki a cikin addininmu na Musulunci. Dama wannan shine ahammiya bi makan. Bai yi mutum ya zo na duniya ya samu nasara, ya samu ci gaba a lokacin da bai damu da zamantakewansa duniya ba. In ji Abdullah bin Mas'ud ya ce, inni la akrahu an ara rajula ya'ishu ala wajhil ardi sabahlala la min amali dunya wala min amali akhirah. Ya ce ni naki in ga mutum na rayuwa duniya kasafai haka kurum, in ka je cikin mutanen duniya ba shi ciki, in ka je kuma cikin mutanen kiyama ba shi ciki. To kaga wannan zuwansa duniya bai albarka ba. Ya kamata mutum ka zamo cikakken mutum a kowace kusurwa na rayuwa. In ka doko kamar Abdullah bin Mas'ud, faqal majda min jami'a atrafi, duk wani ɗaukaka akan kowace ɓangare shaida Abdullah dan Mas'ud ya zamo oga, shugaba mai daraja a wurin. In ka doko ɓangaren duniyansa, she ka same shi an haife sa ya zo duniya ya ga annabi, shi sa shi sahabi ne. Mutum ya zamo sahabi, to ba daraja da yake wannan a duniya bayan annabci. In aka ce wannan annabi, to wanda zai biyo bayan annabi shine wanda ya gaba annabi. To wannan bawan Allah Abdullah bin Mas'ud sahabiyyun jalil, babban sahabi ne mai girma. Bayan wannan kuma shi Abdullah dan Mas'ud, Abdullah bin Abbas, hawa yau kuma da shi da Annabi Muhammad, ba Ahlus sunna kenan ba ne, da shi da Annabi Muhammad, shi da shi duka rankin su ɗaya a cikin danji, a cikin danjinsu, kabilansu, irin darajar da annabi ke da shi haka shi kuma Abdullah dan Mas'ud yake da shi. Abdullah dan Abbas, afwan. Idan Abdullah dan Abbas ko Annabi Muhammad sallallahu ya ga Abdullah dan Abbas, she ya ce masa ibn ammi, ya kai diyar rafanina. In Abdullah kuma ibn Abbas ya ga annabi, she ya ce ma annabi ya kai diyar rafanina. She sa baban anin Abdullah mai suna Abbas shi abbabba, sa'an nan mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biyo mai suna Abdullah. Kaga nan yayan anin baban manzo alaihi salatu wassalam shi ke da haifuwan Abdullah ibn Abbas. Shi yasa cikin danji ma darajansu iri ɗaya ne, wannan diyan rafani, wannan kuma diyan rafani. In ka bar wurin mahaddacin Kur'ani ne, in ka bar wurin mahaddacin hadisai ne. Kai ya tabbata a karishin rayuwansu ya zauna duniya a lokacin da sarauta ke tafiyar da duniya. Idan Abdullah bin Abbas ya fita, mutane da ke bin bayansa, almajirai da ke bin bayansa, ya fi anin gardawa da 'yan ba na yi da 'yan bin sarakai da ke bin khalifa yawa. Shi san Abdullah ibn Abbas na zuwa, in ka ga nesa nisa, sai ka ce ko da shi ne sarki, domin darajar mutane da ke tare da shi sun fi anin sarakai da ke anin bayan sarki, sun fi mutane da ke bayan sarauta. A lokacin da ilimi ke da daraja kenan. Shi yasa Abdullah dan Abbas ya ce bai taba ganuwa ba hal aka yi kiyama. Cikin kwanuka da yake alfahari, kuma abin alfahari ne, yake ce ma duniya babu wata aya a littafin Allah fashe wannan ayan nan ni Abdullah dan Abbas na san yaushe ta sauka, wa aina nazalat, a ina ta sauka, wa fima unzilat, mai yasa aka saukar da ayan. Abdullah bin Abbas ya ce ni na san wannan. Kai kan ya yabi kansa, Annabi Muhammad sallallahu ya dube sa kurum ya ce kaga Abdullah dan Abbas habrul umma, rumbu ne na ilimi. Shi yasa ilimin wannan addini gaba da ya kare bisa kan wannan bawan Allah. Kaga waɗanga baba duka ba zama wuri guda a same su, shaida uluwul himma, shaida anin sakankance kai, a tashi ana neman manyan wurare. Kaka zauna domin kana kasuwanci ho, ka samu gida ka gina, kana da motan hawa, matanka huɗu, biyu, uku, kana ga ka kare. A kai irin na Abdullah ko irin Umar ibn Abdulaziz ya ce inna li nafsin tawaqa, ni ina da wata rai Mai kwadai, mai son ya ga ci gaba kullum. Shi yasa da na tashi, babana shugaba ne, don yana cikin gidan shugabanci, yana cikin yaran Abdulmalik bin Marwan, yana cikin yaran Marwan bin al-Hakam, afwan, don shi da Abdulmalik duka mutum ɗaya ne, ubansu ɗaya, amma mamansu ne haifan daban-daban. Shi yasa shi ya haifo Umar bin Abdulaziz. Shi yasa Umar ya tashi yana riƙe da sarauta, da shi aka haife shi. Gida ne na daraja, gida ne na arziki, gida ne na wadata. Amma da ya tashi bai yi zama ba tare da abin da gidan ke da shi, she ya wayi gari yana kwadai a ce ya fi kowa ilimi. Shi yasa neman ilimi gaba. Ya nemi ilimi gidan kakanninsa sahabbai, har aka anin bashi ilimi, yana cikin malaman fikihu na duniyar musulunci, alhalin shugaba ne. Bayan wannan ya kuma nemi ya zama sarauta, ai a bashi wata gari ya duba, domin lokacin da duniya ke cikin mallakan musulunci, she kaga kamar Afirka gaba ɗaya ko West Africa ko gari kamar Ghana, she a rade ka ana ba shugabanni, kowa ya dinga duba. Shi ma she ya nemi a bashi gari ya duba ya zama shugaba, domin yana so. She aka bashi shugabanci, ya yi shugabanci ƙasashe daban-daban, har ƙasar Misira, a lokacin da yake ƙarƙashin khalifa na Abdulmalik bin Marwan. Ya zo ya kai, bayan ya zama ainihin shugaba, ana ce masa prince, shine amir. Yanzu she zo yana kwadai ya zama shine shugaba kakaf na duniya na muminai. Kaga ransa bai saya wuri guda ba. Ma radiya bil qalil, bai yadda da kadan ba, she ya kai inda kowa ya kai. Ya za'i wannan bawan Allah mai suna Umar bin Abdulaziz ya ce, da na zama prince, she na rena da inda nike, ina son in kai inda ke gaba. Ina ne gaba? Shine a cire yake khalifa. Ya ce kan a wayi gari, lokacin da khalifa ya kusa kai ni, she na fara gudun shi, kuma ban so, saboda irin bala'i da na gani a ciki. Amma da yake mai kwadai ne ni, ban son in saura inda nike, ina son kullum ina gan kaina sadara gaba gaba. Haka kuma ake son musulmi. Kaka zama ci baya, kullum an je an zo baya kake, kai baka zama musulmi ba. Kai ci gaba kullum, ana ganin ka gaba gaba, don ka san Allah, Allah kuma na sama ne. Shi yasa kai darajanka da aljannanka duka na sama. Shi yasa duk abin da ke duniya duka ka fi shi daraja. Kaka yadda da kadan. Shi Umar ibn Abdul Aziz ya nemi ya ci gaba kasam, she ga bawan Allah wanda ake ce masa Suleiman ko Salman, shi ya faɗi ya mutu bayan Alwalid bin Abdul Malik. Inda Suleiman zai yi wasilci, Umar ya ce masa ban so. Jiya she yana so, amma dai gen balbalin bala'i da ke cikin sarauta, she ce bai so. Sarauta na musulunci fa, ba na kabila ba. Kai ka samu sarkin zango ko na kabila ko na wani ɓangare ko na bishiya ko na itace, kana gan kanka ka samu komi, kuma ka fi ko jin nuwa. Don duk wanda bai da kasa da yake sayarwa, ai ba sarauta. In an kawo maka bako za ka gudu. Kamar irin su mun ga da muka zo inda muke kwana, in an ce ka biya ya kai sarki, za ka gudu. In ka biya yau, gobe mun zo ka ce ba ka gari kuma kana daki. In kuma ka ce kai namiji ne, sarauta kake so, ce gobe da safe mu zo wurinka mu sha shayi ka gani. Don duk shayi da za ka yi duka mun ce bai da kauri. Shi yasa kan ka duba lihunka ya mutu, to gobe za ka gudu ka bar sarauta. To shi yasa su Umar ba haka ba ne, sun mallaki duk abin da ake mallaka, arziki na fita hankali. In ya sa kaya yau, gobe bai sawa kuma. Duk wanda ya zauna mazauninsa ya koshi. Me ke faruwa? She Suleiman ya kiya, ya ba shi shugabanci. Kai sai aka ce to kai ne khilafan mummune gaba ɗaya. Yana sai kafafuwan sai kasa riƙe shi, kan ya ga kansa ya sauka. Umar ya tashi ya ce, na anin sauke muku bai'ati min unuqi, ni ke so amma na guje shi. Na fidda bai'a da aka ce ku yi mini, Suleiman ya doki ya bani, na doki na baku, ku je ku shawara, ku duba wanda kuke so ya zo muku shugaba, ku ba shi shugabanci. Duniyan muminai sun ga azaba da suka sha.
Wurin Abdulmalik bin Marwan, suka ga wahala da suka sha wurin Alwalid bin Abdulmalik, suka ga wahala da suka sha wurin Suleiman bin Abdulmalik. To tunda sun samu Abdulaziz bin Umar ko Umar bin Abdulaziz, kalla, ba za su yarda da wani ba sai kai. Suka ce radinaka amiran, mun yarda da ka kana amir, shugaba. Haka kuma za mu yarda da ka kana shugaban muminin duniya duka. Ka zauna wurin, tunda Suleiman ya baka, sai ka karbe shi. Kaga da yake ya karbe shi da gaskiya kuma yana so, she doki shekara 2 da rabi ya gyara duniyan mutane gaba daya, har ya gyara duniyan dabbobi daga daji, har ya kai kagan kura da ani zaki na tafiya suna fira, da rago ana fira, wani bai son nama wani. Aka ba da kudin zakka, har aka zo ana neman talaka a bashi babu. Yanzu ana bin duk wanda ake bin sa bashi a ce gashi, a biya masa bashi. An biya, an zo ba samu. Yanzu kaga mutum na yawo da zakkan shi ba mai so. Cikin shekara 2 kurum an samu wannan. Adalci kenan, ya dawo da tafiya kan da take jiya. Ka gana abin da zai ce mana, har wa yau ina shugaban muminan duniya, kwadaina bata kare ba. Na kwadan shete ya ce, to da na samu khilafa yanzu ban bukatan komi, don ana kira na khalifatul mu'minina, banda wannan ba abin da nake so yanzu, aljanna nake so. Shi yasa she na guji sarauta da komar, naki in ci abinci mai kyau, naki in kwana, hakkin mu'minai na nan suna wahala. Shi yasa bai kwana, bai ci mai kyau, bai hutawa, tunanin al'ummansa ya za su kare. Har a ta ka rubuta masa wasika, in ya duba wasikan layi da kai rubutu, ka yi rubutu da yawa ko kadan, she ce maka aujiz, ka anin gaskata ko ka karye abin, ka rage, in ya so al'umman duniya su samu abin da suke bukata. Ya kai bawan Allah, me ke faruwa wannan? Abin da ke faruwa su ne wadanga bayin Allah masu cike da yawan albarka. Shi yasa bayin Allah, ashe abin a gane ne don mu iya mu kare lafiya shine abi abin da gaskiya. Shi yasa Umar bin Abdulaziz ya bi shi da gaskiya, ya gaskata kuma ya samu abin da ke wurin Allah. Me zai faru? Abin da zai faru, Ubangijin Allah ya yarda da shi har ya ba shi aljanna. Yana nan a duniya. Ayan da aka je yana karantawa ran da zai bar duniya, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Tilka darul akhirah, wancanan kunnan na gidan karshe ta kiyama shine aljanna, wanda shi ya kawo mu ho da ni da Dr. Sa'id da Muhammad Hafiz Aswad da sauran tawagan tafiya. Wannan da muka zo nema shine aljanna, don ba wanda ya isa ciyar da mu, ba wani abin da wani ke da shi nan da ya ba mu sha'awa in ban da musulunci, ba wani abu. Shi yasa Allah ya ce tilka darul akhirah, wannan gida karshe ita ke aljanna da nike so, kake so, muke so nan. Allah ce naj'aluha, mun sanya ta ne lillazina, ga wayannan da la yuriduna uluwan fil ard, ba su son wani girman kai da daga kai, pomposity da arrogant kenan, ba shi bane. Mu ne sarakan shehi mai ƙasa, wanda yanzu yanzu ka gama tusa, yanzu ka gama fitsari, kana zaunen ka bace za ka bangari ne, ka ce kai ne waye kai, ka ji nuwa kai ƙara, ka kai same ka kai ƙara, ka ji ciwon kai ka sha paracetamol, a cincime ka kurkura kai ka hospital, ka ce kai ne ƙato, ƙaton banza. La yuriduna uluwan fil ard wala fasada, kuma ba su son barna. Cikin barna da ba su so, ba su son giya, ba su son zina, ba su son fasikanci, ba su son barna, ba su ba gulma, ba su ba kariya, ba su ba anin ƙarya da ƙage. Abinda suke so ne su ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zaunu a duniya. To in wannan shine halinka, Allah ya ce da ku aka ba aljanna. Aya kenan na karshe da bawan Allah mai suna Umar bin Abdul Aziz ya karanta, sa'an nan ya bar duniya kuma yana dariya. Ashe ya kare lafiya. Allah ka sa mu mu kare lafiya. Al'umman musulmai, wannan shine ababa da suka samu kansu a ciki. Ga wannan mai kudin mummunai, sahabi mai girma wanda aka ce mata Abdurrahman bin Auf, kana aghna sahabi. Sahabi ne mai kudi, ba talaka bane. Shi ma yayi kudi sosai, har sahabbai suka ji tsoron kudinsa, suka ce kai ya Abdurrahman bin Auf, khashina kathratu malika An yu'akhiraka anil luhuqi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyamah. Kudinka yayi yawa, har muka zo muna tsoro kada yawan kudinka nan ya sa in mun je haduwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai kai baya. Yace wa ma zambi in kuntu unfiqu mi'atan fi sabah fasayarzuquni Allah subhanahu wa ta'ala bi alafin fil masa. In na azurta mutane, na doki kuɗi na duka na wasar, na ce ban son in yi kuɗi, kan marince she Allah ya bani irin abin da na wasar da safe ne, she Allah ya bani dubun shi. Ina gudun kuɗi yana bina, me laifi na? Ta amma bai yi wasi kuɗi ta wawatar da shi ba. Ashe kai ne she ka ji kuɗi ya bata shi. Wallahi ba wanda kuɗi ke bata, she dai kai ka bata kuɗi. Kuɗi yana gyara ne. In kaga kuɗin ka yasa ka zama mai zamba, ka zama mazinaci, ka zama barawo, ka zama mai kwata, ka zama mai aikin banza, to kai ka bata kuɗi. Amma kuɗi bai bata mutum. Kuɗi yana gyara ne. Ga Abdurrahman ya gyaru da kuɗi, bari mu mu yi kuɗi ka gani, ka ga bala'i. Kuɗin muke son mu yi yasa ba mu wasan don mu yi ka huta. Da muka zo wazin da wani zaman kasan ga duka babu, mun samu kanmu sama sama, muna taimaka mu wazi, mu yi wazi, mu ci, mu sha, mu moru, mu wase, kuma a raba muku kuɗi. Haka muke son wazi. An ba mu kare wazi mu ce ma fi sabilillah ba, a'a, ba mu son shi haka. Shi yasa bayan Allah, in kuma kuɗi ya zo, ina gaya mana kullum ba mota za mu zo da shi ba, da file za mu dinga zuwa wurin wazi. Kuna nan za ku ji mu muna zuwa da cafa, shine helicopter gbagbagbagbagba da kun ji mu kenan. Muna kare ko mu tashi mu je gida mu yi kwana, ba mu kwana ko ina. Shi yasa ruha wa gaduha sa'a mun gama. Duk inda za mu yi wazi a Ghana, awa da ya ishe mu, mu je wurin mu yi wazi, mu komo wurin mata take mu komo more. Kuɗi kenan. Kul man harrama zinata Allah التي أخرجها لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Ka faɗa muku, a gaya mana, in ji Ubangijin Allah, wa ya haramta kayan maruwa na duniya? Sai ka ji ya sa takalmi, ce wallahi takalmin ga ya tsada ƙwarai. Au, to mu za mu sa ba tsada? Mu ya kamata mu sa mai tsada. Ai yanzu bari in samu labari a ce ga wani salula ana saddata 100 million, ina da kuɗi na saya, don kan in sai salula 100 million na gina masallatiyan trillion a cikin duniya. Shi yasa ina riƙa da telefon na 1 billion ba wani abu ba ne, don ababa da ne na kiyama na sun fi wannan so dubu dubayya. Shi yasa bayan Allah, kuɗi namu ne mu musulmai, amma wani hadisi ka ji ana karanta shi gaskiya ne, ingantacciya ne, amma wurin tafsirin nan kuna barowa a ce a duniya sujinul mu'min wa jannatul kafir, karya ne. Eh, haka ne hadisin take, amma wurin fasar nan a sa hankali. Wa duniya prison ne na mumini? A'a, ba shi ba ne. Ana son a gaya maka kowane irin daɗi aka tara maka a duniya, aka baka su Kamaru, wallahi ganinka da aljanna faifayinta kurum kare na duk ni'ima da kake ciki a duniya. Amma ba cewa ka zo ciki ka shiga cikin kurkuku ba, karya na. Mu ne 'yan morewa. Ai masu kuɗi mutum huɗu ne duniya duka. Wannan mutum huɗu, biyu ciki musulmai ne, muminai masu son Allah, bayan Allah. Na ga cikin su ma akwai ba annabi, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, mai kuɗi ne, ba mai kuɗi irinsa a duniya. Amma tare da shi Allah da kansa ya ce mana hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Shi kada ka ba kuɗi da ba ba kowa ba, kuma Allah ya ce in ka ga dama ka raba duka da safe marince mun baka sabo, in ka ga dama ka ba kowa, kuma kiyama ba mu tambayan ka me yasa baka ba da sadaka ba. Shi kade. Amma kana honan ka samu 1000, in na ce ka ba Allah baka ba Allah kuɗi ba, ka je ka ga bala'i kiyama. Don zan kare ni in karɓi. Ana ganowa ko? Don kujerun ga da na gansu sabbin gaba naku ba ne, ranto su kuka yi. In na bar ku kuma digangan za ku yi ku tashi ku tafi, don musulmi ya iya digangan, dole ka biya kuɗin kujera. Allah ka sa mu kare lafiya. Shi yasa in baka biya tun yanzu ka tun fara neman hanyar guduwa. In kuma ka gudu, Allah ya sa ka faɗi. In ka faɗi kuma Allah sa an kori ya karye. In ya karye kuma Allah ya hana ka cin nama. In ya hana ka cin nama kuma ya sa kullun kai da kashi ne, ka gaji kuma kana nema baka samu. In ka samu kuma ce ka ci naman kaza. Ku ce amin. Sai sa kuɗin she mun karɓa. Ka ji zance? Allah sa mu kare lafiya. Shi yasa bayan Allah, wai mu magana game da aiki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu mutumin ƙwarai ya kai wanda zai ci min kasbi yadi, kuɗin hannunka, hannunka goma ga su yi aiki su baka ka ci, to kafi kowa albarka.
Al-yadul ulya, hannu da ke sama, khairun, yana da alkhairi, wa afdalu inda Allah, a wurin Ubangijin Allah, ga anin yadi sufla, hannu da ke kasa. Duk hannu da ke bayarwa yana da daraja, ya fi hannu da ke karba. Shi hannu biyu, hannu biyu kada ne ka ba su amma sun fika. Shi ne hannun mahaifanka guda biyu. Ka ba babanka kuɗi amma ya fika, ka ba mamanka ta fika, ka kuma ba malaminka ya fika. An gano ko? Shi yasa mutum biyu ne kurum, mahaifanka guda biyu, baba da umma, kana ba su sun fika, malaminka kuma kana ba shi ya fika. Shi yasa ko ya kai wanga mutum biyu ba ka fin su har ka hadu da Allah. Amma bayan su duk wanda ka ba duka ka fi shi. Shi yasa kai ka zamo mai bayarwa, ka zamo mai karba. Ina fata na ganowa. Bayan Allah, al'umma an jima ana cikin talauci. Wallahi ba talaucin muke ciki ba, karantarsuwan addini muka yar, muka wasar, hanyar kasuwanci da hanyar tattalin arziki, she ya kai mu ga yau muna cikin waɗanga wahala. Bayan Allah, idan ka je wurin bawan Allah, akwai wani risala na doktora da bawan Allah ya karbi. Wannan bawan Allah ya rubuta littafi, ya ce Kitabu Amwalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mizaniyatin Nabi. Ya ce ababa da annabi ya mallaka na arziki a duniya. Ku ji, arzikin annabi da ya mallaka da aka kiyasta shi, aka shigar da shi gold, ya kama 1217 kilogram. Kowane kilo daya na gold yau ya fi 4 billion. Kowane daya. Arziki da annabi ya mallaka kan ya bar duniya ya kai 1217 kilogram na gold. Ashe annabi ba talaka ba ne. Sam, ba talaka ba ne. Annabi is a billionaire. A mutumin da ya gaji arziki a ko'ina, tun wurin iyayensa, babansa Abdullah fa, shi kadai ya haifa, duk abin da baban ke da shi duka na annabi ne. Ba talaka ba ne. Mamansa kuma Amina, ita kuma babban gida ta fito, gidan sarauta, ita kuma mai arziki ne, ta mutu ta bar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arziki, shi kadai aka haifa. Matansa Nana Khadija, biloniya ce, ta mutu ta bar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arziki. Sa'an nan bar wancan da wannan. Su Najashi, alheri da suka ba annabi na arziki, sabarin arziki da annabi ya karba, ya ki annabi ya anin zamo talaka har ya hadu da Allah. Ba karamin arziki ba ne. Da aka yi yakin Khaibara, arziki da aka raba, kaso na annabi, hankali bai doka. Ka ku manta, Allah na cewa, "Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusa." Idan kuka samu riban gari, wannan riban na gari ne na yaki, ya zama mallakanku, to garin duka, duk abin da ake mallaka, one fifth na Allah ne. In an ce abu na Allah ne, wa ke mallaka? Annabi. To ya zamo talaka? Ba talaka ba ne. Sam. Sannan duk yaki da aka je, irin su Badar, irin su Uhud, irin yakin Ma'ara Tabuka, irin su Mu'ta, waɗanga yakin ga duka an kamo arziki, annabi na da rabonsa a ciki. Da wannan zai zama talaka? Kalla. Annabi ya zartar da akwai Yahudawa masu arziki a Madina, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, dukkansu suna da arziki. Annabi ya wasar da su saboda ba su da niyan kirki. Duk abin da suka bari mallakan musulunci ne, annabi na ciki one. Shi yasa annabi ba talaka ba ne. Amma kudaden da annabi ke umfanarwa a wurin aikin Allah, shi ke sa ake kiran shi talaka, amma ba talaka ba ne. Ban shakka in ce mayin da nike amfani da shi cikin yawo kurum a matsayina almajiri, kudin da kake mallaka kake rigima da shi baka iyawa. Baka iyawa. Akwai tafiya da na yi daga America, na fita East Coast, na je West Coast, mai da na sha kurum 1000 plus na dollars, mai da na sa ma mota kwarai kuwa. Na yi tafiyan kwana 3. Shi yasa bayan Allah, in dai kana cikin aikin Allah, kullum kai ba za ka gane shi ba. Akwai malami da ya ce mini, ya ce, "Ka ga makaranta, in za ka bude shi don ka yi arziki, to ran da ka bude shi nan ka fara zamo talaka, da talaucin za ka kiyama." Haka ne.
Domin kullum kai kana cikin lissafi ne na ci, abin da ke zuwa kadan ne sama ga abin da ke fita. Bare makaranta ya je gamu da aiki na kiyama, don aikin makarantunmu na Islamiyya wazifa ne da risala, aiki ne don ka samu kumallo, a lokaci daya kuma kana ainihin da'awa ne bisa kan aikin da ka gada wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin da aka gada kuma wurin Annabi ba abin da za a yi da shi, shaida a dinga wasarwa. Shi yasa in ka bude makaranta, in yaro ya biya fees, ba ka iya korinsa irin wurin arna. Za ka bar sa ne ko ya biya ko bai biya ba, tunda ya zo kai qala Allah qala Rasulullah ne, to dole ka bar shi. To wannan ya sa ba za ka yi kai irin na arna ba. Wannan shine abin da kuke ganin sa a bangaren waɗanga arziki. Al'umman musulmai, bisa kan haka muke faman gaya mana, inda bawan Allah ya tashi rubuta bahasi na ilimi, ana ce mai Abdul Fattah Muhammad, ya rubuta littafi domin a bashi ainihin daraja na PhD, shine doctora. Wannan littafi da ya rubuta duka game da arzikin Annabi, ya samu ainihin fifa daidai 560, da ke nuna ashe Annabi ba karamin attajiri ba ne, ba karamin mai arziki ba ne. Akwai kasa-kasa da Annabi ya mutu ya bar su a cikin rayuwansa, wanda wannan kasan nan daya ciki yana iya ba da kudin, inda za a mai da shi kudi, yana ba da 25 kilogram na ainihin zinariya. Dukan mallakan Annabi ne. Shi kilogram nan nike gaya maka, na ce kilo 1 na zinariya ya fi biliyon 1 namu na yau. To kasan shi kenan idan an kiyasta. Wanga duka an yi bayani a cikin littattafansa. Lokacin da Abdurrahman bin Auf ya shiga ainihin Madina, aka hada shi da sahabi dan wansa kamar da Annabi ya yi. Da ya wayi gari, dan wan ya ce, zo mata biyu gare ni, ga sunan saye, ku fidda idanuwanku, ga dan uwana, duba su wanda ta baka sha'awa in sake ta ka darme ta. Ya ce, a'a, rike matattakinka. Ya ce, to na ji na rika, amma ina da gona, mu je in raba maka rabi. Suka je gonan, ya ce, ka ga nan ga duka nawa ne, amma bangaren ga akwai abinci sosai, kuma ko mai ka shuka yana amfani, nan ga sai an yi wahala. Shi yasa wanga bangare tun da kai baka saba noma ba, doki inda akwai abinci sosai, ni na san ka ne zan gyara nan. Ya ce, rike gonanka, ba ni kwando kurum, ka nuna mini inda kasuwa yake. Allahu akbar. Sai aka kawo kwando aka ba Abdurrahman. Ya doke sa amata, ya ce, ina kasuwa yake? Aka ce gashi. Shi kenan kan a duba Abdurrahman ya haza kwando da kaya, ya zama kaya yo. She ya te nan, a sauke, a bashi kobo, ya je nan, a bashi damba, ya shiga nan, ya je nan, ya dawo. Kan a wayi gari, Abdurrahman ya zama biloniya na sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In sadaqta Allah fi amalik, sadaqaka Allah. In ka gaskata Allah a cikin ayyuka da kake yi, she Allah ya gaskata ka, ya ke bawa Allah. Amma zama wai ba aiki, makwaci ma na da aiki, balle kai mai hankali. Ka taba ga makwaci ya tashi yana zaune? In ka ga ya zauna ba lafiya ne, ko kurji ya aje shi ne. Kai za ka ganin shi kana tausan shi, shi yana ma dariya. Don shi kada ya yi lodin aboboya, kuma yana tafiya. Ba magani, ba likita, ba kaza, ba kaza. Hankalinsa kwance, kuma yana kai yana kawowa, kayan jikinsa kurum. In aka fita aka sa maka cikin awa daya, ya kamata a kai ka Central Hospital. Kare kuwa. Amma lafiyan shi lau, kuma yana aiki. Kullum yana Allah la gari ya waye, da garin Allah ya waye ya je jara wurin aikin sai park kaya, to za shi aiki kenan, ya je kaso kwanjago kuma ya zo aje. Ba shi ne wani ya samu cikin aikin neman abincin sa makwaci, shi ya samu naman kaza. Ga kaza ta mutu, shi ya doke ce, ka yau an yi miya. In ji makwaci, yau an yi miya. Kazan ga kin ga kanki mistake yau. To ga kaza yana yawo, ya nemi tukunya ya gaji bai samu tukunya ba, ya gaji da kaza. She yari. Yana yariwa kurun tun bai yini ba, she ya samu tukunya. Ya daga tukunya kuma yana neman kaza bai gani ba, ya ce duniya ho. In ka samu kaza ba ka samu tukunya, in ka samu tukunya ba ka samu kaza. To in ba aiki yi kai ba ya samu, ba aiki ya je yi ba.
To haka take bawan Allah, zama wuri guda sai dai ka ci baya, amma ka tashi sai Ubangijin Allah ya sa maka hannu. Yanzu kaya na aje, she baka zo za ka daga ka kasa ba, an taimaka ma. Amma za ka daga ka kasa, to kowa ya zo taimaka maka. To haka Allah yake da mu. In ka tashi yin abu in ya fi karfinka, she sa maka hannu. Amma baka tashi ba, she fita sha'aninka. Shi yasa bayan Allah, ka ce mun dogara ga Allah, a wannan tawakkulu ne, ba tawakkuli kenan ba. Ana neman sabubba ne a bi sababi sannan a dace. Inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa fattaba'a sababa. Yace mun sanya masa komi, mun bashi wa Zulqarnain. Allah ya ce na bashi komar. Amma sai ka ji magana. O komar da nake nufi, na bashi sabubban komi. Wannan sabubban nan shi ke yawo da ni da doktor. Sababi ne Allah ya bamu. Inda mun tashi mu sai kan sababin, wallahi sai mun fito da labari. Kamar da Zulqarnain Allah ya ce fattaba'a sababa. Shi bi sababi. Ga Balarabe irin zaman ga bai taba yi garin shi ba. Shi yasa ga shi na zo ya dunkula nunsa sanyi. Mu mun tuyi kpankpan. E kware kuwa. Shi yasa lafiya launa. Amma ga shi na nan kan ba komar bane. Don abin da shi ke ganin shi zai ke zuwa ma musulmai na Ghana da West Africa nan ba ƙaramin abu bane. Ya kamata a yi tadhiya, a yi mutuwa kai, sa'an nan abin a samu. Yasa yadda yake bin mu. In ba haka ba, mai aikin zinariya ne, yana da kasa biyu na kansa a Ghana da yake tone zinariya. Amma sabida ni da kai da kuɗin tuwo ya gagare mu, gashi yana bi. Ana taima mutum bayani, zo a yi da ka ka samu abinci, kai kuma ka jima dai kana fama dai kurum ka ci baya. Ana kiran ka zo a ci gaba, kana shi ne baya zan ci. Dole Yahudu ya ci gaba yana baka wahala. Annabi da ya shiga Makka, ya shiga Madina, shekara 6 kade ya yi cikin talauci. Da aka shiga shekara na 7, Gazwat Ahzab ya kare, Annabi ya ce, to yau mu mu zauna wani ya biyo mu yaki ya kare, yanzu za mu bi su har mu ƙwace duniyarmu da kiyama mu wurinsu. Ba zauna ba. Ciki ne fidda mutane, ku je zuwa ga tuhumu Sham, ku je ku labarta mutane, ku kai kasuwanci, ku kai labarin addini. Za su Gasasina suka kashe mutanen Annabi. She Annabi ya damu don ba taba kashe manzon manzon Allah ba. She Annabi ya ce to ya kamata a je a yake su a kasan Balqa, nan ne yaki na Mu'ta tashi. Annabi ya ce yar'asul jaish Zaid ibn Thabit, wanda zai zama shugaba shine Zaid ibn Thabit. Fa in usiba fa Ja'far, fa in usiba fa Abdullah bin Rawaha. Yace na shugabantar da ku. Za su yi tafiyan kasa kilomita 600 da wani abu, kamar nan zuwa bayan Tamale ko nan zuwa Bolga. Tafiyan kasa, kuma suna kaiwa no za shiga yaki. Kai ka ce kana sunna makiyaci, yaushe za ci gaba da ka? Bid'a kake yi, don kiwiya daga can ne wurin bid'a, amma inda sunna yake ba kiwiya. Ana aiki ne a samo abinci a ci, a samo abinci a taimaka ma musulunci, a samo abinci a taimaka ma marayi, a taimaka ma masallaci. Amma in dai kai ka zauna ana baka, to kai dan bid'a ne ba dan sunna ba. Yasa bayan Allah a tashi, ga boda daban-daban, lungu-lungu, ko ina, ko shinkafa za ka sai daga can Togo, ka haza, ka biyo daji, ka shigo, ka zo ka ce ga shinkafa ka sayar, ka samu mili 1, ka kuma koma ka haza sabo, ka zo ka sayar. Wallahi she Ubangijin Allah ya bar kai tuntubin arziki a hanya wanda baka tabbata na kai tunanin shi ba. Amma ka rena kadan, Ubangijin Allah ba zai waiwaye ka ba, bawan Allah. She da aiki. Da zu mun gama sallah a masallacin kasuwa, bayan na gama ba da sallan Juma'a, ni da limamu muna tafiya, da muka kawo wuri, limai ce, "Kaga shagon ga?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Shago na kenan." She na ce, "Alhamdulillah, lalle wannan ya cancance zamo shugaba." Shi yana kauye nan ho, ya buɗe shago, yana ta addini. Kai kana Accra, wai za ka yi malantaka kada ka yi rayuwa, kai ka zama barawo. Wallahi ka zama barawo. Ka fara sata kuɗi masallaci. Kuma kuɗi masallaci bai da yawa, don ko duka an tattara ba kai kada bai kai ka. To yanzu ya za yi in ka je rabon gado, she ka kururu. Gadon mutane ma she ka sata. Wanda ke cikin gari irin wannan, don malamai da ke garin nan duka, na lahaza ban ga wanda ke zaman banza ba.
Ban gani ba. Kowa na ta aiki. Shaka kana Accra da Kumasi, an tambaye ka na aikin ka, wala mu malamai ne. An ce kar malam aiki. Malam barawo kenan. Yasa al'ummar musulmai, bai ka samu mace saffa ka kama Kamaru ka kare baka bata abinci ba, bai yi. Ashe lalle kan aiki ya zama dole a tashi a yi kowane aiki. Muddin ba haramu ba ne, in dai karfin hannunka zai zo da shi, sai kaga amfaninsa. Shi yasa bayan Allah, to bisa kan haka muka samu wannan khutwa amaliya, shine mu yi fama, mu nemi hanya wanda zai zamo mana abin samun arziki. Ni na je wurin dokta, na ce, "Doktor, na ga duk abin da kake samu na arziki," don yana karantar da jami'a wurinmu, bai karban biya. Balma shi ke taimako cikin ababa da dama da muke yi. Ya ce tun da Larabci ne da Musulunci, shi ya kamata ya samu abin hannu. Jazahullahu khair. Shi na ce, to mun gaji da bara, mu bi ku garuruwanku, ku ba mu kuɗi, wa mu gina masallaci, masu tsoron Allah ciki su gina, waɗanda ba su tsoron Allah su gina cikin tumbinsu, su samu jahannaman nan. Lokaci ya kai wannan duka mu bari. Wani ya tashi kiyama cikin cikin shi hanji kowane guda duka yana da makaranta 10. Kai malam, akwai criminals. A baka kuɗi je ka gina masallaci, tun bai bar Jidda ba ya sai katon TV mai doro. Ana aiki ne a ci riba, ci bai aiki ba shi ya tun ci riba. Shi yasa kuɗin nan yana ga yayi yayi kan ya zo duba ba kuɗi, shi yasa an yi masallaci ga ya lunkushi. Mai yasa? Don ba plan. Ba doki kudaden an sa cikin kasuwanci ba. Shi ce in dai muna son mu ji daɗi, mu zauna lafiya, Larabawa sun yi kokari sosai su yi kasuwanci, su zo da arziki Afirka a yi kasuwanci. Amma Afirka mugaye ne, mugaye suna cin muna kuɗi ne su kuma samu bala'i. Shi fara fita min cases. Ya ce shi da yake dama shi bai ji, in ba ka ba kowa zai zo dukan an daka mai hannu sau guda waf, in ya fita ciki to bai komowa kuma. Ga musulmi a ƙasar Najeriya, ‘yan wayenmu suka ce ba su simsim, wasu ƙwayoyi na haka ana zuba shi kan buredi, ya ba su shi kwantena kamar kaza, a ba shi kwantena na takalma. An kawo masa kwantena na takalma, da shi ya tashi zai aika simsimin nan, shi ya hada shi da kasa kurum, kowane kutuku an cika kasa rabi, aka sa abin rabi, shi aka aika musu. Baki akwai tunanin kwarai kenan. To kaji. Subhanallah. Yasa bayan Allah, wannan ke sa muke koma baya, yasa Turawan suke tucen mu ba su karewa. Yace inda muna son mu ci gaba shaida haka. Domin Larabawa na mutuwan ababa wanda yana cikin garin mun ga zaune banza. Dajin bayan gidan kan nan, in Balarabe ya same shi, to rakumin shi da ragon shi ya samu abinci. Don yana son dabbobi. Domin Annabi ya ce, "Ya Umma Hani, ittakhizi ghanaman fa inna fihi baraka." Ya kai uwar Hani, ki duba dabbobi domin akwai albarka a ciki. To kuma garin su ga dabbobin ba abinci. Shi sa ga mu kuma nan abinci ba dabbobi. In za ka daga nan haka je Ankara, daji ne banza, yana ta bata mana titi. In ka fara gini ma ba mistake, kudi ya kare ka gudu, kan ka zo kan block ka kaga daji ya shuko, ko ba haka ba? Bari dakin ka ma kwana biyu baka share ba, kana wasu kaga wani masara jefin ka ya fara fitowa yana haka yana zuwa. Kenya nan kusa, South Africa nan kusa, ranan ga da muke ganin shi kullum, ba ka sanin arziki ne, she in ba shi, da shi su masara ke moruwa. Su ranan she sun create artificial rana, wasu su create artificial ruwa na adari, sannan su samu. Kai kana nan banza. Wasu unguwannai kamar daga nan Voltan ku zuwa can arewacin Volta, inda aka ce ma Oti, wani wurin ma she kaga kamar sau uku ake noma a shekara.